Ƙanƙancewar mazaƙuta ba shine lafiyar mazaƙuta ba. Za ku saurari wannan bayani daga cibiyar nan mai albarka ta magani a gonar yaro, wanda ni ɗan ƙaramin almajirin almajirinku Abdurrashid Adamu Ahmad ɗan baiwa zan gabatar. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan kowane irin cututtuka ko shawarwari, lafiya ko rayuwa, ana iya tuntuɓa ta ta lambobin waya kamar haka ta hanyar kira ko saƙonnin WhatsApp: 080 60 60 60 50 ko kuma 090 22 21 28 22. Ba kowane ƙanƙancewar mazaƙuta ba ce yake zama matsala ba, akwai ƙanƙancewar da samsam ba matsala ba ce. Shi ya sa ma zan yi wannan bayanin domin kuɓutar da mazajen da suka jefa kansu a cikin haɗari wajen cusawa kansu wata aƙida ta rasa ƙwarin gwiwa a ɓangaren jima'i. Ƙanƙancewar mazaƙuta samsam ba shi ne rashin lafiyar mazaƙuta ba. Ina wanda yake tunanin yana da matsalar ƙanƙancewar mazaƙuta? To ina son ka bani kunnuwanka, zan koro maka wasu cikakkun bayanai wanda za ka gane shin ƙanƙancewar da mazaƙutarka ta yi ciwo ne ko kuma halitta ce. Ina son ka sani akwai ƙanƙantar da iya tsayinsa kenan, ba wata matsala ba ce, kuma za ka iya yi wa mace ciki ka kuma gamsar da ita ta fuskan jima'i matuƙar baka experiencing ɗin impotence ba. Kawai abin da ake buƙata shine kana da ƙaramar azzakari, karkare na kanka, karkare na ƙanƙantarta. Akwai abin da ake cewa namiji barkono ne, ko yaya ya shigi mace, namiji namiji ne. Ana buƙatar ka koyi jima'in kansa saboda yanayin yadda mai dogon zakari zai dinga shiga da fita a cikin farjin mace, kai ba haka ya kamata kai ba. Mai gajere ko ƙaramin zakari in yana jima'i ba a son ya dinga zare zakarinsa gaba ɗaya yayin da yake ainihin wato shiga da fita a farjin mace. Sai dai zai dinga zarowa kaɗan ya mayar ba tare da ya zare shi gaba ɗaya ba, kuma ya dinga shiga da fitan da gaggawa. Da haka ne zai gamsar da mace ba tare da matsala ba. Don haka ba a cewa ana da ƙanƙantan gaba sai in ya gaza 4 cm, that's 4 cm, kuma a hakan ma a kwance ba tare da ta tashi ba. Don haka ka auna ka gani, ka sa zare ka gwada a lokacin da take kwance. In ka auna tsayin sai ka auna zaren a jikin rula. In ka samu 4 cm, in ya kai ƙasa da 4 cm, that's 4 cm, to sannan za a yi tunanin ko da matsala, ko da matsala. Amma haka kawai don kaga zakarinka ƙarami ba shi yake nuna kana da matsala ba. In kuma ta miƙe sai ka auna ka gani, in ta kai 6.5 to 7 cm baka da wani problem. Iya yadda Allah ya baka kenan, sai ka yi haƙuri, ba abin damun kai ba ne. To ko halitta ai akwai wada, kuma kana ganin wadanni ya suke aihuwa, kuma wani wadan ma yana auren mace mai tsayi wacce ba wada ba kuma ya mata ciki. To shi ya aka yi ya mata ciki tun da gashi ɗan gajere? Ina fata an gane. In kuma ka ƙi ka ce kai sai ka nemo maganin da zai ƙara maka girma da tsayin zakari, to a garin neman ƙiba fa za a samo rama, ko kuma a garin gyaran gira za a iya rasa ido, Allah ya kiyaye. Saboda haka idan zakarinka bai yi ƙasa da 4 cm ba, that's 4 cm a kwance ba, kar ka yi tunanin kana da matsala a miƙe. Kuma in bai yi ƙasa da 6.5 to 7 cm ba, nan ma kar ka ɗaga wa kanka hankali, lafiyar ka ƙalau kake oga. Mai matsala, ina fata an gane, kan haka ka kira mu mu baka shawari, ko ka je ka gurin likita wanda yake da ilimi ta wannan fanni. Domin ni na sha samun tambaye-tambaye a intanet ta hanyar kiran waya da saƙonnin SMS da saƙonnin WhatsApp. Don Allah likita, ina neman taimako haɗe da shawara game da matsalar ƙanƙancewar azzakari, that's micropenis.
Wannan na daga tarin tambayoyi game da ƙorafe-ƙorafe da a koda yaushe nake samu daga intanet, kiran waya, har ma da ziyarar gaba da gaba daga wasu cikin maza ko mafiya yawa. Kuma nakan kau da kai a gare su tare da ɗan tsaga bayani kaɗan cikin wasu rubututtukan nawa ko kuma lectures ɗina. Amma a yanzu sai na gano cewa matsalan fa ta yawaita, domin har wasu sun kashe gabansu ma wajen neman ƙarin girman gaba. Ya zama lafiyarsu ta dama yanzu babu ita a garin neman ƙari an samu raguwa. Hakika daga sanda mutum ya fara jin cewa an rage shi ko kuma al'aurarsa ta yi ƙarama ta wannan ɓangaren, to mataki ne da zai kai mutum ga rasa self confidence ɗinsa, wato ƙwarin gwiwa. Zai ji gaba ɗaya ya karaya, ba shi da ƙwarin gwiwa a matsayinsa na namiji. Yana kuma iya kai mutum ga damuwa da fargaba na babu gaira babu dalili wanda za su dabaibaye shi a cikin zuciya haka kurum, alhalin shi bai san ba haka ba ne. Sai dai kaso sama da 80 fa cikin 100 na masu irin wannan tunanin azzakarinsu ya kai ƙarami da ake so wanda ya dace halittarsu, zubinsu da lafiyarsu daidai da na kowa, kurum ganin kitse suke wa rogo, amma a zahiri kalau suke, su ne ba su san hakan ba. Wallahi a cikin kaso 100, kaso 80 lafiyarsu kalau. Azzakari na fara girma ne fa a jikin namiji daga shekaru 11 na yarinta, sannan ta kammala girmanta gaba ɗaya in ka kai shekara 18. Daga nan ta cika girmanta, ba daɗi ba ƙari in ba wata larura ce ta shigo ciki ba. Don haka galibi daga shekara 20 shi kenan kurin abin da ka gani ka gani, abin da baka gani ba bara ka gan shi ba, abin da Allah ya baka kenan ba za ka ƙara ba, halitta ce in dai ba wata cuta ce ta shigo ba. Domin kamar tsayi ne na ɗan adam daga tafin ƙafarsa zuwa kansa, daga shekara 21 shi ma ka gama tsayin da duk za ka yi a duniya. Daga shekara 21 in ka kalli tsayin ka, to iya tsayin ka kenan, ba za ka ƙara wani tsayin ba. Kwata-kwata adadin masu fuskantar ƙanƙantar gaba a duniya, wato micropenis, shine 0.015% cikin 100, wanda ke nuna kaso 99.85 duk azzakarinsu ya kai daidai, sai dai rashin godiyar Allah irin ta mutum da kuma jahilci da rashin sani akan wannan fannin. Ina son gabaki ɗayanku mazaje ku saurare ni. A jima'in bincike, wato abin da aka haɗu a kai masana, wato ijma'in da aka yi bincike a kai na masana game da azzakari, an tabbatar da mafi kankantar azzakari da in kana da shi shine zaka zargi kanka da kanka cewa kana da matsalar kankantar gaba, shine in ya gaza kaiwa 3.6 inches, kwatankwacin 9.16 cm, sanda sha'awa ta kama mutum ya miƙe. Yayin da average, wato tsayin da Allah aƙalla kusan kowa in dai ya kai to babu zancen matsala, shine wanda yake da 3.66 inches, wato 9.3 cm, idan an auna tsayin a sanda yake kwance, wato flaccid, kafin erection kenan, da kuma kaiwa tsawon 5.16 inches, wato 13.12 centimeters, a sanda ya miƙe, wato erection, yayin sha'awa. Sharɗin da za a bi don kiyayewa kafin gwajin, ya kamata kowa ya sani yanayin weather, musamman lokacin sanyi ko sanyin hunturu, ko in aka yi ruwa, ko in kai kanka kai wanka da ruwan sanyi, ko kuma ɗan zazzaɓi ya kama ka haka, sanyi ya ɗan kama ka, sanyi na yanayi fa nake nufi, ko yanayin ɗaki a inda yake da na'urar sanyaya ɗaki, wato AC, air conditioner, suna da tasiri wajen sanya shi ya kuɗe ya noƙe kan ya shiga ciki. Don haka yanayin ɗumi shine zai sa a samu awu mai kyau ba tare da an samu confusion ba. Hakanan ta sa wasu kan ga gabansu ƙarami, amma ba nan abun yake ba, domin galibi in ya miƙe su kansu suna ganinsa da girma, musamman masu masturbation, saboda ainihin wato takurar da suke yi wa fatar gabansu wajen mutsutsuka ta. Don haka wannan normal ne, babu buƙatar damuwa. Ku daina yin masturbation, yana da matsala masturbation, istimna'i, sofi, wato zinar hannu, dan ya kasance ƙarami, amma in sha'awa ta taso kai achieving erection, ka gan shi ya kai girmansa da na yi bayani a baya, baka da buƙatar ka damu kanka. Kamar yadda na ce, lokuta musamman na sanyi azzakari yakan ɓoye kansa ciki, Saboda canjin temperature da ya ji. Ba irin wannan ba, ba kawai wai za ka ɗauki idonka ka leƙa ka kalli gabanka azzakari kawai ka yanke hukunci ka ce ai kai gabanka ƙarami ne. Ba haka ba ne, ba haka ake gwaji ba. Idan kana so ka gane tsayin azzakarinka, ba wai yadda kake ganinsa da ido ba ne, a'a, ka bari sai ka fito wanka ko kuwa kuma ya zama kana yanayi mai kyau na ɗumi wanda na faɗa, ba lokacin sanyi ya kama jikinka ba. Sai ka samu irin ƙaton miron nan wanda in ka tsaya a tsaye za a iya kallon tun daga gwiwar ƙafarka zuwa ƙirjinka, yadda dai ita al'auran za ta fito ka ganta, ko da miran ba wai babba can can ba ne, amma ya zama ka jingine shi ka tsaya kana iya ganin al'auranka kana tsaye. Ina fata an gane. Sai ka tsaya ka ɗora hannuwanka a ainihin wato ƙugunka, a kwankwasonka, a waist ɗinka, ka yi posta, wato ka ƙame ka daina motsi. A sannan ne za ka gane zahirin tsayin azzakarinka sanda ya zamto kansa na kallon ƙasa. A sannan ne in za ka auna sai ka sa rula ɗinka ko tape irin na awon teloli, ka ɗora daga tushenta na gashin gabanka, wato base, zuwa ƙarshen penis glands ɗin, wato wajen fitar fitsari wanda a turanci ake kiransa tips. Sai ka ga ainihin wato namba nawa ka samu, shine zai zamto tsayin azzakarinka. Kuma an fi son gwajin sanda azzakarin ya miƙe. Ka san shi ɗa namiji kullum da safe zakarinsa yana miƙewa in dai lafiyayye ne, wato aka samu erection da safe ya ji sha'awa haka kawai ba sai ya ga mace ba. To idan aka samu wannan erection ɗin fiye da in yana kwance, in kaga ya miƙe ya yi ƙasa da 9.1 cm, to sannan ne za ka ce kana da ƙanƙantar azzakari, wanda kuma galibi ɗan Najeriya ya wuce haka. Idan muka duba ƙididdigar duniya gaba ɗaya, akwai bayanai da shafin bayanai wato World Data suka fitar bisa survey da suka yi na jerin ƙasashen duniya tun daga ƙasar da mazajenta suka fi tsayin azzakari zuwa mafi ƙanƙanta, inda ƙasar Ecuador ita ce ƙasar da mazajenta suka fi ko'ina tsayin jela da murabba'in average tsayin da ya kai 17.61 centimeters. Sai ƙasar Cameroon ita ce ta zo a na biyu a mazajensu suke da tsayin jela fiye da kowa. Sai Bolivia ita ce ta uku a haihuwar mazaje masu tsayin azzakari. Sai Sudan su ne matsayin na huɗu wanda suka zo a tsayin jela mazajensu, yayin da ƙasar Cambodia, wato Cambodia, ita ce average na tsayin jelar 'yan ƙasar ta 10.04 cm, yayin da ƙasar Najeriya ke matsayinta na 43 a duniya da mazajenta ke da average na tsayin azzakari da ya kai 14.38 cm, wanda a hakan ma na san muna da mazaje masu yawa da azzakarinsu ya kai tsayin na wasu 'yan ƙasar Ecuador ɗin, wato 17 cm plus. Ba wai dan na ce Ecuador sun fi ko'ina tsayi na azzakari kuma yake gwada bara a samu ɗan Najeriya, wanda Najeriya ita ce ta zo a ƙasa ta 40 da wani abu a masu tsayin azzakari. A Najeriya za a iya samun mai 17 cm plus, 17 plus centimeter za a iya samu. Halitta ce ta Allah. Amma abin da ya fi rinjaye a cikin bincike da aka yi a wannan fannin shine nake gaya muku. Kuma in kana so ka tabbatar da haka, za ka iya googling ka rubuta world data na ainihin wato average of penis size, da su nuno maka, kuma da ka tabbatar da wannan abin da na faɗa. Sannan bincike ya nuna fiye da kaso 85 sun nuna gamsuwarsu da yadda duk azzakarin namiji yake matsayinsa na average. In fact, tsayin azzakari ba shine jima'i ba, ba kuma shine iya jima'in ba. Iya sanin kalar mace da yadda za ka sarrafa ta ka tabbatar shine ke ba da gamsasshen jima'i. Wasu magana ne, yanayin yadda mutum yake magana a lokacin da yake jima'i da matarsa yake sa ta kawo, ta hanyar furta mata maganganun batsa da rudewa da iya nishi da salo da kutun gwila da kissa irin ta namiji da mace kan iya gamsar da su. Ya zama wajibi ka gane dokinka wane iri ne kafin ka ɗauko linzami ka ɗora marka haushi ka yi sukuwa. In baka gano dokinka wane iri ba ne, kawai kai masa hawan ƙawara, to fa yana iya tutsu da kai ka faɗo kuma an samu matsala. Dole ka gane wace irin mace kake aure, dole ki gane wane irin namiji kike aure, dole ka gane wane irin gida kake da shi, wane irin ƙofa kake da shi, don ka san ta yaya za ka shige shi.
Ina fata an gane. Jima'i ba abin banza ba ne, ba a masa zuwa da ka. Don haka babu buƙatar ku je kuna kashe kanku da kanku, kuna sa kai a damuwa ba gaira babu dalili, ko ku yi ta shaye-shayen magungunan da ba za su amfane ku da komai ba. Duk da akwai hanyoyin ƙara girman zakari, amma abu mai mahimmanci shine ku gane ba cewa wani ƙanƙantar fa ba matsala ba ce, haka halittar ka take, kuma a haka za ka gamsar da mace, kai ne baka sani ba. Sai dai a likitanci na zamani sun ce wai ba su da wani magani da sunan na ƙara tsayin azzakari ko surgery, sun ce shi ma babu, sai dai wanda za a katse wa mutum majanyi da ke riƙe da azzakarin a can tushe, wato ainihin wato ligament, domin ta zazzago. Shi ne ma wasu suke samun abu mai ɗan nauyi su ɗaura a kanta suna tafiya yana lilo, wai duk don ta zazzago. Amma dai a likitanci na musulunci da gargajiya akwai masu magani da Allah ya ba su laƙanin ainihin wato baiwa na maganin ƙara girman zakari. Saboda haka in wani bai da shi, ba za mu ce gaba ɗaya kowa da kowa bai da shi ba, domin shi magani baiwa ce, kuma shi duk nisan gari akwai wani a gabansa. Idan ka ji ana babu babu, ba a je inda ake samu ba ne. Kasancewan wani ya ce bai gano ba, ba shi yake gwada kowa da kowa bai gano ba. Kasancewan wani ba shi da shi, ba shi yake gwada kowa da kowa ba shi da shi ba. Kasancewan kai baka sani ba, ba shi yake gwada ni ban sani ba. Saboda haka shi ilimi kogi ne, ba a ƙure shi. Haka ko advanced surgery sai dai ya zama cosmetic kurum. Kaga ina lafiya a ce azzakari sai an saka masa roba da sunan implant sannan a tsayi da shi kullum a haka, duk da ba kowa ma ake wa hakan ba, sai wanda rashin tsayin ya amsa rashin tsayin kansa. Akwai wani abubuwa da kan saka rudani da cutar da lafiya ga mutane, wato kallon fina-finan batsa da maganganun batsa ba sa sa komai sai lalata tunani da ɓata lafiya. Kamar yadda na sha faɗa sau tari a cikin lectures ɗina ko kuma rubuce-rubuce, articles da advices da nake bayarwa, wato kalle-kalle na fina-finan batsa ke jawowa, wanda kuma na faɗa muku duk wannan ba azzakarin gaskiya ba ne da kuke gani a blue film, wato BF ko porn video. Hatta abin da za ku ga ana fitarwa matsayin maniyi daga farjin mace ko namiji, kaga mace ta feso wani ruwa, wallahi ba maniyi ba ne, artificial cream ne aka haddasa, wanda yake turo shi da sirinji, yake amfani a ya ɓoye kansa yana a bayan cameraman a lokacin da ake shooting din. Wani abu da ku ba ku sani ba game da fina-finai, ku je ku tambayi masu amfani da kyamara, aƙalla ka samu mutum 12 a cikin ɗakin da ake shooting na blue film. Shi yasa komi zaka ga perfect. Kuma yau zan tabbatar muku da hakan a link ɗin da na sa muku ƙarshen wannan ainihin wato lectures ɗin da na yi a intanet. Na yi rubutu wanda zai kai ku ga YouTube ku ga yadda suke haɗa ainihin wato pornographic na shan ɗin haɗa irin wannan videos ɗin. Sai kuma lalacewar tarbiyya da ƙarancin kunya, domin mata a yanzu su ne kan gaba wajen yaɗa batsa a ko'ina. Za ka yi takaici ka ga irin abin da 'ya'yanmu, ƙannanmu na Hausawa suke yaɗa videos a kai, suna ɗorawa a YouTube da sunan koya wa mutane jima'i don neman kuɗi, ko kuma ka ga an ƙirƙiri group a Facebook da WhatsApp ana mata zalla, ana cewa matan aljanna, ana cewa sirrin gidan aure, ko kuma matan wane ne wace ce. Amma wallahi ba abin da ake sai zancen batsa da taɗin iskanci da ɓata tarbiyya. A wurin ma mace za ta iya haɗuwa da kwarto tana matar aure, suna abin da bai dace ba. Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu. A haka duk sai su zo su yi ta tattaunawa, hatta abin da ke faruwa a shimfiɗar mazajensu ba. Ƙawa da ta gaya wa ƙawa ga yadda namiji yake, mijinta yake kwanciya da ita, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci duk matar da ta faɗi sirrin shimfiɗar mijinta. Haka shi ma duk namijin da ya faɗi yadda yake kwanciya da matarsa, duka Allah ya tsine musu albarka. Tsinuwar Allah ba ba alatsi tsitsi alatsi ne ba kawai, fushi ne Allah yake yi da kai. In kai ibada sai ya ki karɓa saboda yana fushi da kai. Saboda rashin mutunci na wasu matan da mazajen, ka ji abubuwan ƙarya da gaskiya, wasu su ji kuma su hau kai su zauna. Daga ranar ta fara ganin gazawar mijinta kenan.
An ɗora ta akan wata turba wanda ƙarya ne. Ko ta kalli porn, wato blue film, ta ɗauka duk gaskiya ne, mijinta ba shi da kaza ko baya iya minti kaza, suna jima'i ba lafiyarsa ƙalau ba, yana da matsala, ta yi ta fallasa shi a cikin ƙawaye ko 'yan uwansa, ko ta dinga bin masu magani tana tona wa mijinta asiri. Alhalin daga ita har mijin nata ne ba su ma iya jima'in ba, ba su san kansu ba ma tukunna. Wani abu da ba ku sani ba shine shi farjin mace baki ɗayansa flexible ne fa. Babu wata mace wai ita dundubus kurum sai dai in infection gare ta. Amma Allah ya tsara farjin mace ne ya sa masa ainihin wato transitional epithelium da duk yadda namiji yake zai daidai da shi. In ya sanya gabansa kamar roba ne, yana talewa ya tsuke ko kuma ya ɗame. Haka Allah ya halicci gaban mace. To ke bara ki mamakin yaya kike aihuwa ba? Kaga abu gundindin, ka kasa sa yatsunka guda huɗu, kin kasa tura yatsunki huɗu, amma kuma ɗa zai fito ta ciki. Ki duba kan ɗa, ki duba faɗin ƙirjinsa. To ya ake yake fitowa? Wannan flexibility ɗin da nake magana da kuma epithelium ɗin da nake magana, yadda Allah ya halicci gun. To haka shi ma namiji duk ƙanƙantansa kawai sai gun ya ɗauke shi. In babba ne ma sai ya ɗauke shi. Average na zurfin farjin mace wanda galibi bai wucewa shine 10 cm. Fiye da 90% na mata kuma haka suke. Kaso 10 ne wasu suka fi wasu ta hanyar larura, ta hanyar ƙaddarar Allah da sauransu, ko accident na aihuwa, ko samun court. Amma a kaso 90, wancan bayanin na muku na average in zurfin farjin mace galibi bai wuce 10 cm ba, kuma kaso 90 bisa 100 na matan duniya a haka suke. Kar ki ga wata mace ta tura hannunta ga baki ɗaya a cikin BF, kai kuma ka ɗauka matarka gabanta ƙarami ne tana baka wahala. Ba haka abin yake ba. Wancan abin shiri ne. Wasan kwaikwayo baya zama daidai da gaske. Da ragowar 4 cm ɗin cikin 10 cm, ina za ka samu? Average 14 cm. Ka gaya min ina za ka shigar da ragowar 4 cm ɗin cikin 10 cm. Ni'imar Allah sakamakon can gaba bakin mahaifa ne. Shi yasa ko da ka kai 17 cm ɗin ma kana iya jin ka shige baki ɗaya, domin hakan zai kusa, zai ainihin wato kusa ta tips ɗin penis ɗinka ga bakin mahaifa. Shi yasa inda rabon ciki kana yin release, shikenan maniyinka zai nemi hanya ya shige cikin mahaifar cikin sauƙi, ba kamar mai gajeren al'aura ba. Saboda shi mai gajeren al'aura sai ya iya jima'i ma ya iya ba wa mace ciki. In ya zama halittar al'aurarka, zakarinka karama ce kuma baka iya jima'in ba, ƙarshe ma ya zama baka iya zura maniyi ka gangara shi cikin mahaifar matarka. Dole ka koyi yadda ake jima'in kansa, ka gano cewa idan ka zara igiya kana zabari a cikin rijiya da guga, sai ya zama wannan igiyar bata ƙarasa kaiwa ba, ai za ka yi ɗigilgila ka ɗan ƙara da hannunka ta yadda za ka dinga lalubawa har ka kamo gugarka da ta faɗa. Ina fata an gane, ko kuma har ka ɗebo ruwan da kake so ka ɗebo. Amma bai yiwuwa baka da gashin wani kuma ka ce za ka yi kitson wani. Da mai kama ake ƙota. Fatan wannan bayanin zai zamto mabuɗin idanu da ƙwaƙwalwa da hankali da tunani, ya zamto a daina ruɗarku da porn ko zantukan shirme. Lafiya ƙalau kuke. Kun mance da masu karanta muku wani ya ake kwanciya, wacece, duk ku share su, tarkacen banza ne. Duk ɗinsu ma ba su da aure, duk 'yan iska ne yawancinsu. Su ma a fina-finan batsa suke kawo muku wanda duk ƙarya ne, galibi ba abin da kuke gani ba ne. Kuma ga links nan na sake a page ɗina na Magani a Gonar Yaro, ko da yake ana ta kwaikwayon sunan kamfani na, wasu sun riga ni buɗewa amma ɗaukakar kamfani na ta fita su, wasu kuma ni suke kwaikwayo don neman abinci. To kuma yaya ne dai, Magani a Gonar Yaro, wannan lambar waya da na bayar a farko mai 080 60 60 60 50 da kuma 090 22 21 28 22, duk yawanci a rubuce-rubuce na articles da kuma lectures ina wayannan lambobin ne akai. Saboda haka Da ka kiyaye wayannan lambobin dan ka indicating wani page ka shiga game da neman link da na faɗa a baya. Allah ya taimake mu, ya shiryar da mu, ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Kar a manta, ana sauraron wannan bayani ne daga cibiyar nan mai albarka wacce take bincike akan cututtuka da magunguna tare da ba da shawarwari akan matsaloli na rayuwa, wato cibiyar magani a gonar yaro, wanda ni shugabanta nake yi muku waɗannan bayanai, wato almajirin almajirin almajirinku Abdurrashid Adamu Ahmad dan baiwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.